Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, daga ɗaukan ciki zuwa ta yaye shi sai da ta yi shekara, sai da ta yi wata 30 tana ɗawainiya da shi. Duk inda ka je a duniya, duk inda ka je a duniya, a wannan shekara biyun a bayan ta ka je. In an ce ka je bakin kura, a bayan ta ka je. In an ce ka je yalwa, a bayan ta ka je. Idan ka sayi mota ka ba ma uwarka, Malam Bakar Mahmud Gumi ce motan da za ta hau, inda za a ƙirga hawa motan da yawon da motan yayi da ita, bai kai yawon da ta yi da kai a bayan ta ba. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, haka ta yi ta ɗawainiya da kai. Wani lokaci a ba da nono yaƙi, a goye shi yaƙi, ya kwanta yaƙi. Wai wannan matan a ce kana ɗaukan albashi da ya kai 15,000, wai a wata ba za ka iya saya mata madaran 500 ka bata ba, ai kayi asara a rayuwa. Kuma na rantse da Allah ba za ka amfani rayuwarka ba. Allah ya ce ta ɗauke shi a ciki a cikin kunci. Idan mace ta samu juna biyu, fita take daga cikin ɗabi'ar da Allah ya yi ta. Abinda take sha'awa, take ɓacin rai in ba a bata ba, sai ta dawo ba ta sha'awan abin. Abinda ba za ta yi amfani da shi ba, ba ta son sa, ba ta kyamansa. Akwai uwar da wallahi zuciyanta yana kwanciya ne in tana da ciki, wallahi sai ta shiga bayan gida ta ji karnin bayan gida tukunna ta samu natsuwa a kanka. Kuma wannan uwan ta ce ka bari, ka ki bari. Kuma wannan.